لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, yau muna 6 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 14 ga watan 10 shekara ta 2021. Muna cikin littafin Sunan Ibn Majah, sannan har yau muna cikin muqaddima, sannan muna cikin babi na 10, shine da Imamu Ibn Majah ya kulla babun fil qadari, ai babun fi wujubil imani bil qadari wa isbatihi. Babi ne da yake kwararo mana, yake kawo mana hadisai da yake kafa hujja da su wajen wajibi ne a yi imani da kaddara, wajibi ne a tabbatar da kaddara, saboda raddi ne da yake ƙoƙarin bawa ainihin wato mutazilawa da suka kore wannan kaddara. An gane? To shine yake ta kawo hadisai da suke kafa hujja akan hakan. Ya kawo hadisai guda 17 ne. To za mu tashi hadisi na 12, haka ne ko? A cikin babun haka ne ba? Hadisi na 12 shine haddasana Aliyu bin Muhammadin haddasana Yahya bin Isa al-Jarraru, haka ne? Ana Abdul A'la bin Abil Musawiri an Sha'bi qala, an karɓo daga Aliyu bin Muhammadin haddasana Yahya ibn Isa. Yahya ibn Isa ɗin nan dhaifi ne, al-Jarraru ɗin nan. Ana Abdul A'la, shi kuma Abdul A'la bin Abil Musawiri tafarrada bihi al-musannafu, shi kadai ne Ibn Majah ya rawaito hadisi daga wajensa. Ayyuma ɗin nan guda shida, an gane, wato guda biyar ɗin nan yan uwansa, babu wanda ya rawaito hadisi daga wajen wannan wato bawan Allah Abdul A'la bin Abil Musawiri, kuma matarukun ne. Kai bal kazzabahu Ibn Ma'in ma, Ibn Ma'in ya karyata shi. Dan haka malaman hadisi sun ce Abdul A'la malam mataruki ne. Idan an ce akwai wani mai ruwaya wanda ainihin malaman hadisi suka bashi, to hadisin sa da'ifun jiddan ne, wato yana wa mutane ƙarya kenan. In an ce kuwa kamar yadda ya ce bal kazzabahu Ibnu Mu'inin ma, to yana wa Annabi ƙarya kenan. An gane? Shi Abdul A'la ɗin nan shine sababin da yasa hadisin nan a isnadin nan na Ibnu Majah bai inganta ba, amma hadisin za mu ji yana da shawahid da ya tabbata ya inganta. Dan Allah kuna gane karatun da kyau? Abdul A'la ɗin nan yana ɗaya daga cikin sunayen ƴaƴayen wato, an gane, Muhammadu Nasiruddin Al-Albani, da ya ce bai ji wani mutum da ya sa wa ɗansa Abdul A'la ba. Shine ina daga cikin sunayen ƴaƴayen wato Muhammadu Nasiruddin Albani Abdul A'la. Ya sa wa ɗansa wani suna da yake ce mar Abdul Musawwir. Ya ce kun ga duk kwakule-kwakulen nan nawa, duk karatun nan nawa na isnadin hadisi, Albani ko yana da shi. Allah ya mabaiwar hadisai dai, shi ma a karnin sa gaskiya mujaddadi ne. Ya ce amma bai taɓa jin wani sahabi, wani tabi'i, wani tabi'i tabi'ina mai suna Abdul Musawwir ba. Sai yasa ya sa wa ɗansa Abdul Musawwir. Ya ce bai taɓa ji ba. Ko ka taɓa ji kai ma? Haddasana Abdul Musawwiri, ba mu taɓa ji ba. Ya ce kuma Allah duk ƙoƙari na duk kuma daidai gwargwado Albani an sara mara gaskiya a zamaninsa yana daga cikin mujaddadi a ilimin hadisi, amma ya ce bai taɓa jin mai suna Abdul Musawwir ba, sai ya sa wa ɗansa Abdul Musawwir. To daga cikin yayan nasa abin da yasa na tuna, yana da yaya, yana da dama Abdul A'la. Da Allah ana ganewa, Al'ala sunan Allah ne, sai ka ce Abdul A'la. Al'ala shine wanda yake sama da duk halittarsa, shine ma'anar al'ala. Gayi nan, sabbih isma rabbikal a'la. Rabbikal a'la sunan Allah ne. Me ma'anar al'ala? Wanda yake sama da duk halittarsa. Al'arshi ita ce halittar da tafi komai daga cikin halittun Allah ɗaukaka a cikin halittunsa, dan ya ce tana saman sama. To shi kuma Allah yana saman saman al'arshin, sai yasa Allah yana sama. Da Allah ana ganewa? An Sha'bi, daga Imam Sha'bi, shine tabi'in. Qala, ya ce lamma qadima Adiy ibn Hatim al-Kufata, lokacin da Adiyu bin Hatim ya zo Kufa, sahabin Annabi ne. An gane da kyau ko? Yana da hadisi 10, dan sai yanzu muka fara ambatansa a cikin littafin nan.
Wannan sahabi na Annabi Adiyu bin Hatimin sai yanzu muka fara ambatansa, yana da hadisai 10 a cikin wannan littafi Ibn Majah. Ba wai a duk hadisan littattafan hadisin Annabi ba, a cikin wannan littafi nake gaya muku. Kala, inji Imamu Shabi, ya ce lokacin da Adiyu bin Hatim Da'i ake nufi, an gane, ya zo me ya zo Kufa, atainahu, sai muka je masa, fi na farin, cikin wasu tsirarin mutane, min fuqaha ahli kufa, daga manya-manyan malaman fiqhu mutanen Kufa. Fa qulna lahu, sai muka ce da Adiyu bin Hatimin, haddithna, zantar da mu, ma sami'ta, abin da ka ji da kunnanka, min rasulillahi, daga bakin Annabi. Faƙala, sai Adiyu bin Hatim Da'i ya ce, ataitun nabiya, na je wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Faƙala, sai Annabi ya ce, ya Adi ya bana Hatimin, ya kai Adiya ɗan Hatimin, aslim, ka musulunta, taslam, sai ka kuɓuta. An gane, sai ka kuɓuta daga azabar wutar jahannama, sai zuciyarka ta tsarkaka, ka musulunta, taslam, sai ka kuɓuta daga shiga wutar jahannama, sai ka kuɓuta daga masifu da bala'i. Qultu, sai na ce, wa mal islamu ya Rasulullah? To me musulunci, inda ka ce musulunta? Kala, sai Annabi ya ce, tashhadu, ka shaida, Allah ilaha illallah, babu abin bautawa da cancanta sai Allah, wa anni rasulullah, ka shaida ni kadai, ni kadai jakadan Allah ne, ni kadai Allah ya aiko. Ina fata an gane, da sakonsa, ka shaida ni jakadan Allah ne da Allah ya aiko ni da shari'a din. Wa tu'minu bil qadari, shine mahallin karatun mu. Sannan ka yi imani da kaddara, kulliha, baki ɗayanta. Me ma'ana kulliha, baki ɗayanta? Khairiha wa sharriha, hulwiha wa murriha. Sai ya ce kulliha, sai ya fasa da abin da ya shafi alkhairi, Allah ne ya halicce shi malam, Allah ne kuma ya kaddara shi. Duk abin da ya shafi kishiyar alkhairi, wani bala'i, wani masifa, idan kaga ya faru a doron ƙasa, Allah ya san da faruwarsa, shi ya halitta, shi ya nufa. Wa huluha, kaddara din gardinta, duk wani abu da ka san mai gardi, mai daɗi, an gane, da yake bayyana a doron ƙasa, Allah ya san shi tun kafin ya bayyana, kuma shi ya bayyanar da shi irin yadda yake nufi. Wa murriha, duk wani abu da ka sani mai ɗaci, rayuwa ce, wani abu ne ya ƙi daɗi, mai tsananin ainihin ɗaci, an gane, ka sani Allah ne ya kaddara shi, ya san da faruwar wannan abun, kuma yanzu ya faru ne yadda Allah ya san shi. Shine ma'anar kaddarar da ake so kai dare ita. Ita ce raddi ga Mutazilawa da suka ce babu wani abu da Allah madaukakin sarki ya sani sai idan alheri ne, amma idan abin sharri ne, to wannan Ubangiji subhanahu wataala bai san shi ba, bai san ma zai faru ba. Shi su ake tabawa raddi, ka sani. Dan Allah kuna gane da kyau ko? Wannan hadisi yana nuna mana me kenan? Isbatul qadar din can ko, wa wujubul imani biha. Wajibi ne mutum ya imani da kaddara, ya imani da tabbas akwai wannan kaddarar. Shine ilimin Allah da ainihin sanin duk wani al'amari da zai faru, ya san shi kafin ya faru, ko menene shi. Shine ma'ana aka dunkule ma kulliha, khairiha wa sharriha, huluha wa murriha. Allah ya san wannan abin kafin ya faru, kuma yanzu yana faruwa da saninsa. An gane, irin yadda ya san shi a daɗin haka yake faruwa, babu ƙari babu rage. Dan Allah kuna ganewa? Shine ma'ana. Hadisi na 13 a wannan babi, haddasana Muhammad bin Abdullahi bin Numairin. Wannan hadisi, kamar da na gaya muku, hadisi ne wanda Ibn Majah shi ya kaɗaita da rawaito wannan isnadi, tunda akwai Abdul A'la a ciki, an gane. Amma matanin hadisin sahihun ne, amma li gairihi. Wani hadisin ya inganta wannan matanin hadisin, isnadin ne ba shi da kyau, ai kuna ganewa. Amma tunda li anna lahu shahidan, yana da shahidi min hadisi Jabir bin Abdullah, hadisin Jabir bin Abdullah wanda Imamu Tirmidhi ya fitar, shi kuma hadisi ne sahihi irin wannan lafazin ne. Dan Allah kuna ganewa? Dan haka sai mu ce wannan hadisi mataninsa sahihi ne, amma li gairihi. Kuna.
Kuna ganewa? Kai tsaye mun ce sahihi ne, to da isnadin wannan hadisin kenan muka inganta. Dan Allah kuna gane batun? In an ce hadha hadisu sahihun, sahihi ne da isnadinsa da mataninsa. Idan mun ce sahihun li ghairihi, isnadinsa ne bai inganta ba, mataninsa ya inganta, wani hadisin ne ya inganta shi, shine sai a ce lahu shahidun. Dan Allah kuna ganewa? Taran za mu yi ilimin hadisin dole, dan dole irin wannan wataran mu kuma ware wani lokaci, duran da Allah ya kaddara muka sauke wani littafi, sai mu sa kuma littafi na ilimin hadisi. Dan Allah ana ganewa? Da zai ƙara taimaka ma duk mun zo irin wannan ba sai mun bayani ba, kawai mu shige da mun faɗa, kawai sai mu shige. An gane? Kama kuma ya kafi ganewa. Ana gane karatun da kyau? Dan haka wannan hadisi sai mu ce sahihul matani ko da'iful isnadi. Kuna ganewa? Mataninsa sahihi ne, amma isnadinsa da'ifi ne, saboda akwai irin su Abdul A'la, akwai irin su Yahaya ko da muka ce ko an gane, wanda shi da'ifi ne. Gashi kansa Abdul A'la ɗin nan ma an gane kazzabun ne ko matrukun ne ma. To kaga inda shi ne hadisin ma ya tashi daga aiki, inda wannan isnadin za a inganta. Amma tunda da isnadin Jabir din can ne, isnadin Imam Tirmidhi, wannan irin hadisi Jabir bin Abdullahi, sai ka ce masa sahihul li ghairihi. Kuna gane karatun da kyau? Haddathana Muhammad bin Abdullah bin Numair, haddathana Asbat bin Muhammadin, haddathana al-Amash an Yazid ar-Raqashi an Gunaym bin Qais an Abi Musa al-Ash'ari. Nan ne inda ya fara ambatan Musa al-Ash'ari shi ma. A nan yanzu babban malamin mu Ibn Majah ya fara kawo mana hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Shi ma yana da hadisi 47 a cikin wannan littafin, ba wai a cikin littattafan hadisi gaba ɗaya ba, ba a cikin kutubus sitti ba, a wannan littafin kawai Sunan Ibn Majah, Abu Musa al-Ash'ari ɗai ɗai ɗai. Nan ne inda muka fara kawo hadisin sa, ya ga ringa irga duk inda muka zo zai baka hadisi 47. Abu Musa al-Ash'ari ya ce qala, ya ce qala Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masalul qalbi, misalin zuciya, masalul rishati, misalin ganye ne, ko misalin ainihin wato risha shine misalin ya ke cewa ne abin da yake jikin fuka-fuki, eh, gashi, misalin gashin fuka-fuki ne. Arrisha gashi ai, misalin gashin fuka-fuki ne. Tuqallibu har riyahu, da iska ko iska nan jami'i ne na iska, da iska mai ƙarfi take jujjuya wannan ganyen yadda ta ga dama, bi falatin ajeji ba a gari ba, domin yadda iska take samun tasarrufin ainihin da take da ƙarfi a fili, an gane ko, ba ta da ƙarfi a gari inda yake gine-gine. Yanzu gari mai gine-gine, idan iska ta taso, gine-ginen da bishiyoyi su suke tattare iskar, ba za ka san an yi iskar ba, saɓanin idan ajeji ne. To sai aka baka misalin a samu ainihin wato risha, an gane, shine mai gashin dabba ko gashi irin na fa wannan yake nufi irin su kaza fa, ba na dabba ba, gashin kaza ba shine wanda iska ta daga shi ba, an gane. A iska ya kaga tashin sa, ya kaga jujjuya shi yadda yake nufi, ina fata an gane. Wannan hadisi istitradi ne ya kawo shi, misali yake ba mu irin yadda kaddara a hannun Allah take. Allah ne yake kaddar abin da ya ga dama ko, to sai ya kamanta irin yadda kaddara Allah, gudanar kaddara, irin yadda gudanar kaddara take, an gane, sai ya siffata ta da jujjuyawar zuciya ko da jujjuyawar wannan gashi, tunda ya ce mithlul qalbi, an gane ko, an gane masalul qalbi, misalin zuciya wajen jujjuyawar zuciya, masalul rishati. Anan ya kamanta mana kaddara ne da misalin me, da misalin zuciya, da misalin ainihin wannan ainihin gashi da iska take jujjuya shi yadda ya ga dama, haka Allah yake gudanar da kaddararsa yadda ya ga dama. Ya kamanta kaddara Allah da zuciya ne, ya kamanta kaddara Allah da gashin nan da iska take jujjuya shi yadda ya ga dama. Wannan sai ka ce to ina alakar kaddara da alakar alƙalbu? Shi muke kira a larabci istidradi. Ka kawo wani abu wanda wataƙila yana da alaƙa akan maganar da kake da ita, an gane. Ma'ana bari in fassara ma kalmar istitradi don ka kiyaye shi sosai ka gane, wani ɓangare ne na ilimin balaga. Magana nake yi, Muna cikin magana ba kuma kakan ga muna ƙyale ta ba, mu ga sai in tuno wani abu da ya kama da wannan karatun. Yana cikin karatunmu, ba shi da alaƙa da karatunmu, amma dan a gane sai in koma in ba da wannan labarin. Ba haka muke ba? Mu ba da wannan labarin dan a gane, sai kuma mu dawo kan karatunmu. Wani sa'in wannan abin da za a ba da labarin sai ga wataƙila ba shi da alaƙa da karatunmu ba, amma dai gani aka yi za ku amfana, ko gani ne za ku amfana, sai in ba da wannan labarin. Bayan na gama sai mu dawo kan karatunmu. Shi ake cewa al-istidradu. Shi aka yi a nan. A zahiri sai ga ina alakar kuma wannan karatu da ba karatunmu, ko ba haka ba ne? Ko kawai magana ake, an ce misalin zuciya ko wajen jujjuya wata kenan, ko misalin ainihin gashi ne na kaza ko wani gashi irin na tsuntsu, tuqallibu har riyahu, da iska take jujjuya shi, bi falatin ajeji. Yaka ce muna magana kaddara kuma za saboda wannan, sai ka ce a dalilin da ya kawo wannan istitradi ne, ya kawo shi ne yana kama da jujjuya waccan da Allah yake aiwatar da abin da ya ga dama, sanda ya ga dama, nazartar da kaddare kaddaransa. To yana kama da gashin nan da iska take juya shi, ko baya so sai ta juya shi. Ka kalli gashin nan, fin ƙarfin sa akai ko? Dan da ba dan iska nan ta fi ƙarfin sa ba, wallahi yana tsaye ba zai juya ba. Amma ta buga shi nan, ta buga shi nan, ta buga shi nan, fin ƙarfin mu akai. Duk abin da ka sani da Allah yake gudanarwa kaddara ce, ka gane ko? Allah ne yake kaddara abin da ya ga dama na alkhairi ko kishiya alkhairi, mai zaki ko mai ɗaci, an gane? Kowane abu alheri da rashin alherinsa, an gane, da kishiya alheri, Allah ne yake yin yadda ya ga dama. Shine alakar da take da shi a wannan babi namu na kawo wannan asari wanda ya jingina shi zuwa sayyidina Rasulullahi, ya ce qala Rasulullahi, haka ne ko? To bai inganta ba. Shi ma nan tafarrada al-musannafu, Ibn Majah shi kaɗai kaɗai ta bi hadha isnadi, da wannan isnadi. Duk ayyuma babu wanda ya taba kawo irin wannan isnadin. Kuma jingina maganar izuwa annabi bata inganta ba, amma jingina ta izuwa Abu Musa al-Ash'ari, ka ce qala Abu Musa al-Ash'ari, sun ce sahihi ne, ya tabbata, ya inganta. Kun gane bambanci? Ku jingina maganar izuwa Abu Musa al-Ash'ari, ya ce qala Abu Musa al-Ash'ari, Abu Musa al-Ash'ari ya ce, ba ya ce annabi ya ce ba. Ka raba maganar izuwa annabi bata inganta ba. Ana gane karatun da kyau? Amma raba ta izuwa wa? Raba ta izuwa Abu Musa al-Ash'ari, sun ce sahihun mawqufun amma da'ifun marfu'an. Idan ka ce qala Rasulullah bai inganta ba, kar ka ƙara. Amma an ka ce Abu Musa al-Ash'ari ya ce, ya halatta, ya inganta. Abu Musa al-Ash'ari ya ce masalul qalbi masalur rishati yuqallibu har-riyahu bi falatin. Misalin zuciya misalin ganyen tsuntsu ne da iska take buga shi, take jujjuya shi, an gane? A jeji iska kenan, a jeji take jujjuya wannan ainihin wato shi abun. Wannan ya kamanta ne da Ibn Majah ya ɗauko shi ya kawo shi a babu isbatul qadr, ya ce ina alaka sa shine me? Shine ainihin yadda Allah madaukakin sarki yake ainihin gabatar da kaddararsa, yake zartar da kaddararsa yadda ya ga dama, kamar yadda iskar can ce take jujjuya wannan abin yadda ta ga dama. Dan Allah ana ganewa, take jujjuya wancan gashin yadda ta ga dama ne, haka Allah yake zartar da kaddararsa. Dan haka shi ma wannan hadisi, kamar da na ga muku, in fara da bihi, ko mu ce asari, tunda mun ji karaba shi zuwa ga annabi ba za ka ce hadisi ba. In fara da bihi Ibn Majah, Ibn Majah ne kaɗai kaɗai da rawaito wannan ainihin wato asari. Wa darajatuhu annahu da'ifun, da'ifi ne, likauni isnadihi da'ifun, kuma wa laysa lahu shahidun, ba da wani shahidi, ba wani hadisi da aka taba ji annabi ya faɗi wannan kalmar da za mu ce da wancan hadisin da wancan magana ta wancan sahabin za mu iya inganta shi. Sai dai kamar da na gaya muku, malamai sun ce ya inganta, don haka da'ifun ne matanan wa sanadan in ka raba shi zuwa ga annabi. Ka raba shi zuwa ga annabi bai inganta ba, amma ka raba shi zuwa Abu Musa al-Ash'ari, malamai sun ce ya inganta. Sai ya ƙara zuwa da wata shaida, an gane, wani hadisin akan haini hadisi na 14. Haddasana Ali bin Muhammadin haddasana Khali ya ala kenan, an al-Amashi an Salim bin Abil Ja'di an Jabir, daga Jabiru, Qala Jabir bin Abdullahi ya ce, ja'a rajulun, wani mutum ya zo, min al-ansari, daga cikin mutanen Madina, ya ce ilan nabiyyi, wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Faqala, sai ya ce, ya Rasulullah, ya annabin Allah, inna li jariyatan, ina da wata kuyanga, ina da wata baiwa. A wata ruwayar, hiya khadimuna, wannan baiwan mu ce. Kalmar khadimu da Larabci yana yastawi fihi al-muzakkar wal muannas, yutlaqu ala al-muannas wal muzakkar. A Larabci zaka iya kiran baiwarka ka ce khadimu, bai ka ce khadimatu ba. An gane? Bawanka da yake ma hidima ka ce khadimu, baiwarka da take ma hidima ka ce khadimu. Ba shi ya faɗa a nan ba, hiya ya tabbatar mana mace ce. Khadimuna, me yasa bai ce khadimatuna ba? Ya halatta dan ka ce ka ci gyara. An gane? Yudlaqu alal muzakkar wal muannas. Hiya mace ce ashe, tunda ya ce hiya, wannan kuyanga khadimu na da take mana hidima, wasaniyatuna, wanda take zuwa ta yi mana baruwa ma, ya maida ita inda ka san raƙuma ko raƙumi. Hidimar da take mun, ita take mana hidima, kuma ita ce suka wakilta ta take zuwa gonakinsu ta ringa baruwa, ta jawo ruwan, ta yi wa ainihin wato gonarsu ban ruwa. Shine ma'anar saniyatu, kamar saniya da Hausa kenan ko? Amma da Larabci in ka ce sani ko saniyatu, saƙi kenan, mai shayarwa. Dan Allah ana ganewa? Ita ce mai shayar da mu. Kuma wa ana atufu, ina fata an gane ko, alaiha, kuma ya annabin Allah, nakan jima'i da ita, shine nakan dan zagaya ta, nakan yi jima'i da ita. Wa ana akrahu an tahmila, kuma bana son ta ɗau ciki. Tana ɗauka ciki, kai isa ka sa ta aiki, ka isa ta je ta yi mabba ruwa da ballan tana ciki sanda ya fara tsufa, ai dai ta lanjare ta kwanta. To shi ga wannan amfanuwar da yake da ita, kuma ga yana ƙara amfanuwa da ita wani janibi. Dan Allah ka so ta ɗau ciki? Ya ce, ya Rasulullahi, ba na so ta ɗau ciki. Dan ta ɗau ciki kuma duk wannan hidimar za ta yi ne? A ko baka da imani, a dole ka saurara mata kuma. Wannan tana yayin da cikin ya girma, kaga ta daina hidima. Ya Rasulullahi, ya zan? Sai Annabi ya ce, a ya Rasulullahi, a azilu anha, na iya yin azalo, na iya yi mata azalo? Ma ma'anar azalo a nan? In ya kwanta da ita, yi jima'i da ita, yayin da ya ji zai fitar da maniyi, sai ya zare ainihin gaban nasa daga me, daga gaban nata, sai ya zazzage maniyin a wajen farjinta. Shine ma'anar azalo. Yana ganin hakan kaga wata ila ba ta ciki ba, to amma bai sani ba shin hakan ya halatta ko bai halatta ba. Wala ya fa'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah. Wala tafa'al fi'lan, kar ka yadda ka aikata wani aiki sai ka san me Allah ya hukunta a wannan aikin. Shine ka'ida a shari'a. Ba kamar yadda yanzu muke yin ganganci ba, mu ta abubuwa da gangan kawai, da an magana ba hujja. Ƙala, sai Annabi ya ce, sayati ya ma qaddara laha. Mallan, ka je ka ta yin kayanka, amma azalan za ka yi, kai ta yi, amma ka sani abin da Allah ya kaddara mata sai ya zo mata. Shine mahallin karatun. Billahi allazi, abin da Allah ya kaddara mata sai ya zo mata. In ya kaddara za ta ɗau cikin nan, sai ta ɗauka. Sayati ma qaddara laha, abin da aka kaddara mata sai ya zo mata. Fatahu ba da zalika, sai wannan bawan Allah sai ya ƙara zuwa wajen Annabi. Faqala, ya ce, qad hamalatil jariyatu, wannan baiwa Allah ta ɗau ciki. To ya zan da kai? Faqala annabiyyu, sai Annabi ya ce, kai, saurara maka ji, ma qaddara li nafsin shay'un, babu wani abu da za a kaddarawa duk wata lumfashiya da ka sani, illa hiya ka'inatun, in dai Allah ya kaddara mata sai ya tabbata gare ta. Ka kwantar da hankalin ga magaji, ba ma ga baiwarka ba. Ma qaddara, dan Allah ku dinga jin karatun nan. Ma qaddara li nafsin shay'un, babu wani abu da za a kaddara wa kowace irin lumfashiya. Baka ga na kira ba ne? Li nafsin, kowace lumfashiya, babu wani abu da za a kaddara mata, illa hiya ka'inatun, sai wannan abin ya tabbata. Dan ki daina shan ƙwaya ta fulanin, ka daina takura kanka kana cutar da iyalinka wajen family planning. Billahi lazin an kaddara za ta haihu, ya ta haihu. Amma ka ga inda kwakwalwar mu ta toshe, muke ta cutuwa, ki ta cutuwa malam.
An gane, wanda an tabbatar wannan irin ƙwayoyin suna cutar da ita, wallahi suna cutar da mahaifarta. Ki je a tsaga jikinki a sa, ta yi shekaru da shi, ran da ta cire ita ɗau cikin. Yaya za a yi? Ai ta ba ta ƙwayan tana sha, kuma ta ɗau cikin tana shan ƙwayar, aka haifi yaron da ƙwayoyin a hannunsa. Duk ba za ku haƙura ba? Billahi yaron da aka haifa aka ce ana buɗe hannun sai ga ƙwayoyin. Kawai na ya isa azamatul qudra, ya isa maganar Annabi, ma qaddara li nafsin illa hiya ka'inatun. Gashi kuma an tabbatar wani rikon yana cutar da wallahi matan. In ya zo ya ce ki sha family planning, sai ki ce kai ka sha, inda ba za ka ma zubar da maniyin ba ya kame. Me yasa ba ƙero wannan ƙwayar ba? Mazan ba sa sha, mafi yawa matan suke wahalarwa, sai ta cutuwa suna ƙwaruwa. To ka ji wannan hadisi mana daga yau, ki ji wannan hadisi mana daga yau, ma qaddara li nafsin shay'un illa hiya ka'inatun. Kai ka sani babu wata lumfashiya da ya kaddara mata wani abu, wallahi sai wannan abin ya tabbata gare ta. Jama'a, wannan hadisi me yake so ya nuna mana kenan? Ina fata an gane. Ma qaddara li nafsin shay'un min halin min al ahwali illa halata kauniha alaihi. Haka ba Annabi yake nufi. Ba wani hali da ainihin wata lumfashiya za ta kasance a kowane irin yanayi face abin da Allah ya kaddara mata sai ya kaddara mata. Wannan hadisi yana nuna mana duk abin da ya wakana ga dan adam kenan kaddara ne, ya Allah ya san shi. Na alheri ne ko na sharri ne ko menene ko menene, Ubangiji subhanahu wata'ala ya san shi kafin ya ainihin faru wannan abun. Kuma yanzu da yake faruwa, yana faruwa ne ƙarƙashin wannan sanin. Babu ƙari babu rage. Raddi ne ga mutala da suka ce babu wannan abu. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Wannan hadisi Imamu Muslim ma ya fitar da shi, wa Abu Dawuda, an gane, duk sun kawo shi a kitabun nikahi da sanadinsu duk gaba ɗayansu daga Jabiru. An gane, irin dai wannan ruwaya kenan. An gane, hadisi sahihi ne matanin wa sanadan malam. Matanin nan ya inganta, duk da cewa a cikin isnadin shi Ibnu Majah akwai masu ɗan rauni a cikin su, akwai masu rauni a ciki, amma hadisin kai tsaye za mu ce ya tabbata saboda me? Ma Muslim ya rawaito shi, mataninsa sahihi ne, an gane, sanadinsa ma sahihi ne malam. Wannan Imamu Ibnu Majah yana kafa mana hujja da wannan hadisi ne akan wajibi ne mai imani da kaddara Allah da kuma ainihin yadda da tabbatar da kaddara Allah. Hadisi na 15. حدثنا علي بن محمد حدثنا وكيع عن سفيان عن عبد الله بن عيسى عن عبد الله بن أبي الجعد عن ثوبان، دغ ثوبان بن بجدد الهاشمي مولاهم مولى رسول الله، bararren bawan Annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qala, ya ce, qala Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa ya ce, la yazidu fil umri illa al birru. Babu wani abu da yake ƙara shekaru. Kana son ka daɗe a duniya? To ka zama mai biyayya ga Allah, mai kyautatawa al'umma. Albirru a nan amine, ka zamo mai biyayya ga Allah, ka zamo mai yin alheri, mai kyautatawa mutane. A'a, ta ya ishe mai ishara. Ni ɗin nan malam na taso wallahi, sannan na taso da abokai da muka taso tili, billahi lazi ayan iska ne tuni sun mutu. Kaga rashin biyayya ga Allah ne. Ni na san su, a cikin su wallahi akwai yan daba, yadda suke farke mutane haka aka farke cikin su. Wallahi akwai wanda na sani ya shekara 30 da mutuwa, ni kuma gani shekara 30 a duniya. A'a, a hadisin nan zai ƙara tabbatar da shi, la yazidu fil umri illa al birru, biyayya ga Allah, kyautatawa mutane, dan sun ce amine, biyayya ga Allah da kyautatawa al'umma yana ƙara shekaru. La yazidu, babu wani abu da yake ƙara shekaru. Suka ce hakikatan ne, malamai suka ce ka fassara shi akan zahirinsa shine. Wasu suka ce a'a, abin da ake nufi, ka gane, wai ba akan hakika ba ne, a'a, a matsayinka na kyautatawa da biyayya da Allah da kake yi, an gane, sai kaga Allah ya ƙara ma lafiya, ba za ka yi jiya ba, ba za ka yi cuta ba. A'a, wani yana nan tun da kuka taso yana nan yana fama da rashin lafiya, yau shekararsa 20 yana fama da rashin lafiya. Dan Allah mai amfanin wannan rayuwa tare da shi? Kai ko ga ka garau da lafiyarka. Ko suka ce shine ma'anar ƙara shekarun, ko suka ce haƙiƙa ake nufi. Ilimin Allah a ƙaddara Allah ya rubuta ma abu guda biyu yake rubuta ma. Idan ka yi wa Allah biyayya, Idan kana kyautata wa bayin Allah, an gane, to ya rubuta zai ƙara ma shekaru. Ya rubuta idan baka biyayya ga ma ya sha'u wa yusbitu wa indahu ummul kitabi. Mu sani ba, a ilimin Allah shi ya san wannan bawa ya rubuta ya sani idan yana biyayya ga Allah to zai ƙara ma shekaru maimakon 50. Idan baka biyayya ga Allah, an rubuta 50 baka biyayya ga Allah, baka kyautata wa mutane. Idan kana kyautata wa bayin Allah, kana biyayya ga Allah, za ka yi 80. Dan Allah kuna ganewa? Kudin suka ce a zahirin sa ake ɗaukar hadisin. Wala yaruddul qadara, ga mahallin karatunmu, babu wani abu da yake ije kaddara. Fa fihi isbatul qadara, shi ya nuna mana akwai kaddara. Wannan hadisi ya nuna mana waɗancan mutazila suka kore kaddaran nan. Wala yaruddul qadara, babu wani abu da yake ije kaddara illa du'a, sai addu'a. Kaji amfanin addu'a kenan. An gane? Ai ma'ana fa ma fa'idatu du'a ma anna al-qada la maradda lahu. Yuqalu min jumlatil qada'i raddul bala'i wa wujudur rahama. Wato Allah ya rubuta, Allah ya kaddara, an gane, wani bala'i zai same ka in baka addu'a. Kaji ba shine la yuruddul qada'a din, la yuruddul qadara. A wata ruwayar al qada'a illa du'a. Wato addu'an nan malam kula zamta tana da tasiri. Allahumma inni a'udhu bika min jahdil bala'i wa daraki shaqa'i wa su'il qada'i wa shamatati ladai. Ba addu'a ce kai ba? Da addu'o'i da kake ta tayi, Allah kare ni daga masifu, bala'i, daga kaza daga kaza. Idan ba ka yi to Allah ya kaddara bala'i zai same ka, sai ya same ka. Idan kana yi, daman can ya rubuta, in kana addu'a to wannan bala'in sai ya tumfaro ka, ya ga ya kauce, ba zai same ka ba albarkacin addu'a. Annabi ne ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Ya kula zumunci addu'a ya go bayan Allah. An gane? Shi ma ka ce abin da ake nufi ya rubuta mu abu biyu. In kana addu'a akan Allah ije mu, ije ni daga masifu, daga bala'ai, na wannan addu'a to musulmi ake nufi, shikenan. Shi kuma sai ya zama maka fara kawai. Musulmi ake nufi banda kafirai, dan karka je ka ɗau wahami, kar ka je ka samu ainihin wato rikicewa ƙwaƙwalwa. To ni wannan hadisi in an ce ana hana ni arziki albarkacin sabo, to me isa ba a hana kafirai ba da saboda kowa sabo a duniya? Ka je America, duk kafircin da ka sani ana yi. Ka je India, duk kafircin da ka sani ana yi. Me yasa kuma suke mutsaka, suke fantamawa? Musulmi ake nufi, mumini ake nufi. Ka kiyaye, mumini musulmi malam ka sani akan haramta ma arziki saboda me? Bi khadi'atin, bi sababi zambin, sakamakon wani zunubi ya amaluha da yake yi, ba daina yi ba, yana yi. Wannan zunubin sai ya toshe ma jin daɗin rayuwa, ya toshe ma a buɗe ma hanyoyin arziki, an gane, masu daɗi. Ko kuma a in arzikin nema sai ka same shi cikin wahala, wanda ba dan wannan saban da kake da baka wannan saban kawai ka dinga ganin arziki cikin sauƙi yana zuwa ma. Amma sakamakon saban ka wallahi ka tafi daga nan har Kwatano. Ko ba gaba ne? Kada ku ga firgici, ga razani na yan fashi a hanya, ko ba haka ba ne? Ko ga sunan, ga in kidnapping, ga menene, ga ya da kyar, sannan ka zo ka dan samu ka siyar, ka ci riba, ka samu arziki. Wancan da baya saman Allah mumini kaga yana garin nan ba inda yake zuwa malam. Daga can kawai ake safarar kayan a kawo ma a loda mara kantinsa. Shi wancan shi je ya sha wahalar, a zo a loda mar, kafin gobe jibi ya ga haɗa miliyan 30, miliyan 40 a riba kawai malam, saboda ya kiyaye biyayya ga Allah. Shine abin da ma'anar hadisin take nufi. Amma malamai sun ce hadisin ya tabbata, ya inganta, kamar yadda Albani ya inganta hadisin, ya ce hasanun ne, amma ka cire wannan ziyadar, banda ziyadar wa innar rajula la yuhramu rizqa bi khadi'atin ya'maluha. Albani a iya bincikensa ya ce bai ga sanadin, bai ga wani hadisin da ya shaida ya ainihin karfafi wannan ɓangare, wannan ziyada ba, amma ya bi diddigi duk hadisin gaba ɗaya da la yazidu fil umri illa albirru wa la yaruddu alqadara illa du'a'u. Iya nan ne inda ya ga ya tabbata ya inganta. Iya wannan ƙarin a iya binciken Albani ya ce bai ga inda ya samu wani hadisi da ya karfafi wannan ƙarin ba. Don haka shi a wajensa da shauran wasu malamai, iya inda wala yaruddul qadar illa du'a, iya nan ya inganta hadisin. Amma iya wannan ƙarin sai kai ma bracket, sai ka zagaye shi, bai inganta ba. Don Allah ana ganewa da kyau ko? Allah ya datar da mu.
Wasu kuma suna ganin ya inganta, kamar yadda anan wannan babban malami shi ya hada gaba ɗaya ya ce sun tabbata, amma Albani ya ce iya nan ne shi dai bai ga wani hadisi da ya supporting iya innar rajula la yuhramu rizqa bi khati'atin ya'maluha. Allah ka datar da mu. Mahallin karatun la yurdul qadara ko anan mun ji ambatan qadaru ko ashe akwai kaddara. Wajibi ne ka imani da ainihin kaddara. Allah ya datar da mu. Hadisi na 16, so nake mu fita daga babu gaba ɗaya mu gama shi da wannan ko kuwa ai mun daɗe a cikin sa, mu haɗa karatun dai ko. Hadisi na 16 a babun isbatul qadar wa wujubul imani bil qadari, wani hadisin da Imam Ibn Majah ya kama hujja da shi akan wajibi ne imani da kaddara, wajibi ne kuma a tabbatar da kaddara Allah. حدثنا هشام بن عمار حدثنا عطاء بن مسلم الخفاف عن الأعمش عن مجاهد عن سراقة ابن جعشم بن عمرو، daga Suraqatu dan Ju'shimin dan Amrin. Nan ne inda ya fara kawo shi, shi ma nan ne inda Suraqatu Ibn Majah ya fara kawo hadisin sa. Yana da hadisai guda huɗu rak a cikin wannan littafi Ibn Majah. Nan ne farkon hadisin Ibn Suraqatu da ya fara kawowa. Sai ka ce ka irga na ɗaya, to nan gaba za mu kawo ma uku, akwai shauran uku. Suraqatu Ibn Jushimin ko Ibn Amrin ko yana ɗaya daga cikin shine wanda ya laɓe ɗin nan ya yi sumami ya ba annabi lokacin da za su yi hijira, lokacin da kafirai suka sa raƙumi 100, raƙumi 100 da alhairati mai kyau. Duk wanda ya gano inda annabi yake, duk wanda ya dawo da annabi, an yadda an tabbata annabi ya ɓace, an daina ganin sa, alamar ya gudu kenan. Aka sa kuɗi masu kyau, raƙuma 100 daidai yake da daf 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 a irin yanzu. Ka san motar nan ta daf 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 ko baya ɗayan kana da ita malam yake kwance ka gida, duk zuwa in ya dawo zai a kawo ma akalla 100,000 200,000 a ajiye ma, sun yi shi ka ce fa ne a sati guda ko. To raƙumi a zamanin da an gane shine loda, shine mota irin ta dab da mutane mutum yake alfahari da shi, arziki ne babba. Aka baka 100 ai ka gama. Sadaqata ya lallaba ya lallaba ya tafi, Allah ya kaddara mai ya cimma annabi. Amma anan karama da mu'jiza ta tabbata, inda raƙuminsa ya nitse ƙasa ko ya kifar da shi, sai da ya nemi annabi ya yi ma afuwa, sannan dokinsa ya nitse. Annabi ya ce da alƙawarin ba za ka faɗa ba, kuma wallahi bai faɗa ba. Ya dawo ya ce duk na karaɗe nan ai duk babu su, aka ya ƙura. Sai daga baya kuma ya zo ya musulunta, shine yake ba mu wannan labari. Dan Allah kuna ganewa. Suraqatu dan Ju'shimin dan Amrin kala yace qultu, ni na fada nace ya Rasulullah, ya annabin Allah, al'amalu, yanzu ibadun da zamu rinka yi, ayyukan da zamu rinka yi, zamu rinka yin su ne fi ma jaffal qalamu, muna yin su ne ƙarƙashin bushewa alƙalami, wajarat bihil maqadiru, ƙarƙashin abinda kaddara ta gudanar da shi. Da aikin da zamu yi daman can an rubuta mana, alƙalamin an karya shi ya bushe, kuma zamu rinka aiwatar da ayyuka ne ƙarƙashin gudanar kaddara Allah. Am fi amrin mustaqbalin, koko cikin al'amari ne wanda sai nan gaba, abinda kamar kenan me ba Allah bai san shi ba, an gane nan gaba abin zai bayyana, ba abu ne wanda tuni Allah ya san shi ba, ya rubuce shi yanzu yake wakana. Ko a kamar yadda Mu'tazilawa suka fahimta ne, na fatan an gane. Suka ce me fi amrin mustaqbalin, suka ce duk wani al'amari da yake bayyana yanzu ba a cikin ƙudurar Allah bane, ba a cikin sanin Allah bane, Allah ma bai san da wannan lamari ba. Abinda Mu'tazilawa suka faɗa kenan. Kaji fa tun malam karatun nan ya bayyana, an san za su zo, sai yasa Allah ya kaddara ban Allah nan yawa annabi tambaya. Qala, mai annabi ya ce bal a fi ma jaffa bihil qalamu ne, da aikin da zamu yi tuni alƙalami ya rubuce shi, alƙalami ya bushe ma da rubuce idan an gama rubutawa. Wajarat bihil maqadiru, alqada kaddarar Allah ce take gudanar da duk abin da muke aikatawa. Duk yanzu motsin nan da ka ganna yi, kaddarar Allah ce tuni ta rubuta zan yi hakan nan da kake ganin da ke yi ɗin nan, Allah tuni ta rubuta, ba yanzu bane yake faruwa, Allah bai san shi ba. Wa kullun, sai dai kuma kowane mutum da ka sani, Kowane mutum da ka sani muyassarun, an yassare mar lima khuliqa lahu, abin da aka halicce ki dan wannan. Tun tala-tala an rubuta ma, an san za ka yi wannan aikin, kuma wannan aikin sai zai gudana. To idan na alkhairi ne, Allah zai yassare ma. Wannan shine alama kuma yanzu da take bayyana a doron ƙasa. Idan na sharri ne, za a yassare ma. Idan Allah ya rubuta kai dan aljanna ne, za a yassare ma ayyukan aljanna. Dan yanzu ashe ayyukan mu alamu ne da za mu gane wani dan aljanna ne, wani dan wuta ne. Duk wanda ga Allah ya hore ma biyayya ga Allah, ya ga ringa sa man rai dan aljanna ne. Wanda kaga an hore mara saban Allah da kafircin, dan wuta ne. Ayyuka alamu ne, sai dai illa kuma ma sabaka ilaihi alkitabu kawai, sai abin da littafi ya rinjaya. Hadisin Abdullahi dan Mas'udu, fa ya sabiqu alaihi alkitabu, wannan daban. Amma annabi ya nuna mana ayyuka da muke yi alamu ne, amma waɗannan ayyukan tun tala-tala an rubuta mana za mu yi su. Ina fata an gane. Ina nuna mana isbatul qadari, inna Allaha qaddara al-ashiya'a. Hadisin nan yana nuna mana Allah ya kaddara komai da ka sani fil azali, tun fil azal. Wa katabaha, Allah ya rubuta duk wani aiki da muke yi fil lawhil mahfuzi, a lawhil mahfuz. To kuma wa annaha taqa'u ala wufiqi zalika min ghairi ziyadatin wala nuqsanin. Malam, wajibi ne mai imani da wannan. Allah ya kaddara komai tun fil azal, ai ma'ana ya san su, kuma ya rubuta. Abu na biyu kenan, ya rubuta duk abin da yake wakana ɗin nan a lauhil mahfuz. Kuma yanzu duk abin da yake faruwa ɗin nan jama'a, yana faruwa ne daidai da yadda Allah ya san shi a tun fil azal ɗin nan, ya kuma rubuta shi a lauhil mahfuzu min ghairi ziyadatin wala nuqsanin. Wannan shine abin da duk hadisan nan suke ta so su kawo mana. An gane, rashin yadda da wannan shine mu'tazilanci, shine raddin da ake tabawa. Wata ƙungiya ce tun a ƙarshe-ƙarshen zamanin sabon annabi ta fara bayyana, zamanin su Abdullahi dan Umar suka fara ba su raddi. Shine duk tabi'ai suka zo aka yi ta ba su raddi cewa me duk wani abu da yake gudana a yanzu na sharri ko na alkhairi, ina fata an gane da kyau ko, sukan raba na alkhairi zuwa ga Allah din, su ce Allah ya san zai faru, ya kuma rubuce shi tun talatale. Amma in dai na sharri ne, to Allah bai san shi ba tun talatale, kuma bai rubuta shi a lauhil mahfuz ba tun talatale. Dan Allah kuna ganewa? Haka suke cewa wannan mu'tazilanci ne. To shine waɗannan shine dalilan da isa ayyimma ɗin nan, babban malamin nan namu ya ma kawo hadisai da yawan nan da yake ta kawo ma, har hadisai guda 17 yanzu yake ta jiro ma. Ga na ƙarshe shine na 17. Haddasana Muhammad bin al-Musaffa alaihi musiyu, haka ne? Haddasana Baqiyat bin al-Walidi, an gane mudallasi ne kuma yayi an ana wannan hadisin isnadin sa yana da rauni, isnadin sai dai mataninsa sahihi ne kuma yadda za mu ji nan gaba. Saboda mai Baqiyatu bin al-Walid ɗin nan mudallasi ne, kuma gashi yayi an ana ya ce an al-Auza'i, da cewa i sami'tu al-Auza'i, akhbarana Auza'i, haddathana Auza'i, sai ya ce ya inganta. Amma sai ya ce an, irin su idan suka yi an ana sun yi tadalisi. Akwai wani mutum da suka ɗauke a nan, shine tadalisin da ake nufi. Kamar a takadiri a Hausance ko a dan ka kasa ganewa, wato kamar a ce yar wata dan wato gishi gishi haka, ko a samu abu mai kyau a lulluɓe a sa a bayyanar da mara kyau a sama, shine tadalisi. To ana samun ayyuma ɗin nan namu, daga cikin ayyuma ɗin nan, wato in ya faɗi mutumin ya san ma za a ce hadisin bai inganta ba, sai ya ki faɗarsa, sai ya ɗauke shi. To irin waɗannan suna sa isnadin kuma sai a ce ya tashi daga aiki. An ibn Jurayjin an Abi Zubairi an Jabir bin Abdullah, daga Jabir dan Abdullah qala, Jabir dan Abdullah ya ce qala Rasulullahi, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna majusa hadhihi al-ummati, kun ga majusawan wannan al'umma, al'ummar annabi Muhammad ake nufi, al'ummar da suka karɓi saƙon annabi Muhammad ake nufi. Al-mukazzibuna suwaye? Ga labarin nan, inna majusa hadhihi al-ummati, ai ka sarara kana son ka ji suwaye. Suwaye majusawan wannan al'umma? Me ma'anar majusawa? Su muke cewa maguzawa, masu bautar wuta kenan.
Duk waɗanda suke bautar wuta su ake cewa majusu a Larabci. Abinda yasa Annabi ya siffata ainihin wato majusawan wannan al'umma su ne almukazzibuna, ga labarin nan, su ne masu ƙaryatawa bi aqdarin lahi, da ƙaddara Allah. Su ne wanda suka ce af'alul ibadi makhluqatun bi qadarihim. Su ne wanda suka ce ayyukan da bayi suke yi, an gane, an halicce su ne da ikonsu, su bayin su suka kaddara ayyukansu, la bi qudratillahi, ba da ƙudurar Allah ba, wala bi iradatihi, ba da iradar Allah ba. Waɗannan su ne majusawan wannan al'umma, almukazzibuna bi aqdarillah. Me yasa Annabi ya siffata su da majusawan wannan al'umma? Suka ce saboda me? Mutanen Iraki su ne masu bautar wuta, ko ka ce Iran ko Iraki, da ƙasa ɗaya ce, kamar Kano ne da Jigawa. Da ana cewa Kano, aka raba aka yi Jigawa, ana cewa Iraki, aka raba aka yi Iran, aka yi Iraki. Duk gari ɗaya ne, duk yare ɗaya ne. A ƙasa za ka shiga Iraki, a ƙasa za ka shiga Iran. Don Allah ana ganewa, al'umma ɗaya ce, ƙasa ɗaya ce, yare ɗaya ne. Kamar da da ake cewa Nijar da Najeriya duk ɗaya ne. An gane ko? Kafirai suka zo, tsakanin Turawan Faransa suka mamaye Nijar, Turawan Ingila suka mamaye Nijeriya, kai suka raba mu, amma yaran mu ɗaya, addinin mu ɗaya. Dan Allah kuna ganewa? To waɗannan majusa masu bautar wuta suna da aƙida biyu, suna da ilahaini, alloli guda biyu. Suna da wani Allah da ake ce mai Yazdanu, Yazdanu, da kuma me, da Aharamanu. Aharamanu da Yazdanu. Yazdanu a yaren mutanen Iran suna nufin Allah, Aharamanu a yarensu suna nufin shaidan. Wadda aka su alloli biyu ne da su, shine suke kiran ilahun nuru wa ilahun zulmati. Wannan wuta da suke bauta mata, da Allah kuna ganewa, suna bauta mata ne don haskenta. Ita wutan nan sai suka ce ita ce take halitta duk wani alkhairi. Ita kuma ilahun can Haramanu ɗin nan, shaidan kenan ko? Ko ba shine shaidan a yaran su ba? Shine ilahun zulmatu ko? Shi yake halitta duk wani abu da kake ganin sa a doron ƙasa na muni. Kafirci ne, saban Allah ne, bala'i ne, masifu ne. An gane, wancan ilahun zulmatin shi yake halitta. Yanzu nan sun ce alloli biyu kenan ko? Yanzu Mu'tazilawa a nan ba su zo da irin ra'ayin can na Majusawa ba, da suka ce duk wani ayyuka na alhairi sai suka ce Allah ne ya halitta. Duk abin da yake bayyana a doron ƙasa na shari'a sai suka ce mu mutanen duniya mu muke halitta kayanmu. Da Allah ba su kama da majusawa masu ilahai ne ba? Da Allah ba su kama da su ba? Sun yi kama da su, ilahun nuri wa ilahun zulmati. Domin su ma a wajensu ilahun nuri shi ya halicci alhairi, ilahun zulmati shi ya halicci sharri. Mutazilawa sun ce Allah shi ya halicci alhairi, an gane, sharri da yake bayyana a doron ƙasa, mu mutanen ƙasa, mu mutanen doron ƙasa, mu muka halicci ainihin sharrin mu. Shi yasa Annabi ya siffata ya ce inna majusa, kaji dalilin da yasa da aka manta su kenan. Su ma majusawa ne, don aƙidarsu ɗaya da majusawa, ra'ayinsu ɗaya da majusawa. Sun raba abin guda biyu, da alkhairi da sharri, duk gabaɗinsu Allah ya san zai ya halicce su, kuma shi ya san za su bayyana, kuma ya rubuta su a Lawil Mahfuz tun kafin su bayyana, da alkhairin da sharrin. Yanzu da suke bayyana ya san da su, suna bayyana a sanin da ya san da su tun fil azal. Jama'a ku kiyaye, shine fa mutum da muke ta yi. Shine kaji an ce imani da kaddara, abinda ake nufi a nan kenan. Imani da kaddara, khairihi wa sharrihi, hulwihi wa murrihi, shine duk hujjojin da Imamu ainihin wato Ibnu Majah yake ta kawo mana. Mun zo ƙarshen karatun ne, dan Allah kuna ganewa? Su ne majusa hadhihi al-umma. Su waye majusawan wannan al'umma? Al-mukazzibuna bil aqdari, al-mukazzibuna bi aqdari Allah, wanda suka korewa Allah kaddara kaddara na Allah. An gane, suka ce ai shine af'alul ibadi, suka ce mahaluqatun bi qadarihim. An gane, la bi qadarillahi wala bi iradatihi, ba da kudura Allah ba ne, ba da iradar Allah ba ne. Allah sun yi daidai da majusawa ko ba su ba? Sun yi daidai da majusawa. Sai Annabi ya ce in maridu, idan suna rashin lafiya, fala ta'uduhum, kar ku je ku duba su. Jama'a kun ji ba?
Duk ɗan biɗa in yana rashin lafiya ba a zuwa duba shi, ballantana irin waɗannan 'yan biɗan da suka kafircewa Allah. Dan duk wanda bai yarda da kaddara Allah ba, wannan irin kaddara da muke ma bayanin ta ɗinnan, ya kafircewa Allah. Mutazilawa kenan. Annabi ya ce in suna rashin lafiya kar ku je duba su. Wa in matu, idan suka mutu, fala tashhaduhum, kar ku halarci jana'izarsu. Wa in laqitumuhum, idan kuka haɗu da su a hanya, fala tusallimu alaihim, kar ku yi musu sallama. To ya jage za har irin masu aiwatar da bid'o'i irin waɗannan munana. Yanzu akwai wanda yana nan fa, yanzu yana nan fa, abokinsa ne wai yana ɗaya daga cikin ainihin wanda suke marawa wa ainihin wato aduwullahi jabbari, Abdul Jabbari ɗin nan fa, yana ɗaya daga cikin wanda yake mara mabaya. Ya yarda da fa abin da ya yi na cin mutuncin annabi da ƙirƙiro ƙarya ya jingina wa magabata, ya ce su suka ci mutuncin annabi, ya fake da ciwo mutuncin annabi ya ce wai waɗansu ne suka ci. Wai abin da fa yake ta faɗi kenan. Wai yanzu wani yana nan ya yarda da shi. Duk wanda ya yarda da abin da yake kai, kar ka yarda ka ce za ka gaida shi in ba da lafiya. Ba kai ba shi, wallahi ba kai ba shi. In ka gaida shi ba da lafiya, ka halarci jana'izarsa, ka ainihin haɗu da shi, ka gaisa da shi, ka yarda da abin da yake aiwatarwa kenan, billahi lazi sai Allah ya danke ka zunubin ku ɗaya. Dan annabi ya ce yarda da wanda ya aikata sabo, ka yunka ainihin wato sakan baki, kana buɗe ma haƙura, kana ainihin sallama, shine ka gamu da shi kai ma sallama, yarda da abin da ya aikata ne. Wai har wai akwai wanda ma zai zo ya kare shi. Ni fa mamaki nake yi, wanda za a ce yau ga lauyansa da zai zo gaban alkali ya ce zan kare Abdun Jabbarun. Ina fata an gane, gani nake Allah ba musulmi bane. Wallahi gani nake sai dai munafiki ko kuma kafiri. Wannan sun zo da mun kaga da mun su suka fi cancanta. Babu wani irin waɗannan masu muggan bidiyoyin. Annabi ya hana gaida su yayin da ba su da lafiya, ya hana mahalarci jana'izar su yayin da suka mutu, ya hana in mun haɗu da su mu ce wai za mu yi musu sallama. Ba kai ba ya duka tukuninka, tukuninka malam. Akai wa iza laqitumuhum, idan kuka mu da su, fala tusallimu alaihim, kar ku yi musu sallama, in ji annabi. Wannan hadisi sahihi ne malam, saboda sanadinsa yana da inganci, kuma wali anna lahu shawahida, yana da shawahid hadisin. Akwai waɗanda suka rawaito hadisin, na fata an gane, duk da cewa a irin wannan isnadin, kamar yadda ainihin wato wani bawan Allah ya faɗa, ya ce Ibn Majah ne ya kaɗaita da shi, sai dai irin wannan ma'anar, irin kwatankwacin wannan ma'anar, Abu Dauda ya rawaito ta daga Huzaifatul Yamani. Dan haka asalin wannan hadisin ya ƙara zuwa daga ruwaye Ibn Umar, an gane, ta Abi Dauda. Haka na Imamu Tirmidhi ma ya fitar da kwatankwacin irin wannan ruwaya kuma ya inganta ta. Dan haka sai yasa muka ce wannan ainihin hadisi da Ibn Majah yake kafa hujja da shi akan tabbatar da kaddara, wajibi na imani akan kaddara, malam, ya tabbata. An gane, hadisi ne sahihi, ka jamal layi, ya inganta. Jimlar hadisan da muwallafi ya jero mana wannan ainihin wato babi, hadisai guda 17 ne. Na farko shine hadisin Abdullahi dan Mas'udu, shi ya fara kawo walil istidlali. Wannan ya kawo shi ne dan kafa hujja, dan dalili, an gane, da yake kafa hujja akan wajibi ne a yi imani da kaddara, kaddarar da nake ta gaya muku ma'anarta, dan Allah ana ganewa, da kuma tabbatar da ita wajibi ne. Ta hadisan da suka biyo baya, wajen hadisi guda 11 da suka biyo baya, ya kawo su ne lil istishhadi, dan ya ƙara supporting ɗin wancan hadisin, dan ya kafa hujja, ya kafa shaida, an gane, akan hadisin Abdullahi dan Mas'udu. Akwai guda biyar da suka biyo baya, an gane, waɗanda akwai da'iful matani, akwai sanadi. Akwai guda biyar a wannan babin, wanda aka hadisai goma guda 11 ne a waɗannan babin suka inganta. Hadisi na farko kafa hujja yi da shi, shaura yana supporting ne akan duk wancan hadisi. Duk wani hadisi da ya kawo, supporting wancan hadisin yake yi. Guda biyar akwai masu rauni na matani da isnadi, akwai masu raunin matani, an gane, akwai masu raunin isnadi. Duk ya kawo su ne lil isti'nafi wal istitradi, dan ya ƙara ainihin ɗebe kewa da su. Idan ka kawo hadisi da ya tabbata, sai ka kawo hadisin da bai tabbata ba, me dalilin kawo hadisin da bai tabbata ba? Dan ya ɗebe ma kewa da shi ne, ba dan ya kafa ma hujja da shi ba ne. Da Allah ku ringa ganewa, ayyuma din mu duk suna yi.
An gane, tun da kan Abu Dauda, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, bayan sun kawo hadisi sahihi sai su kawo kuma wanda bai inganta ba. Wanda bai inganta ɗin nan ba sun kawo shi ne don su kafa hujja da shi ba, sun kawo ne don isti'inasi. Ma ma'anar isti'inasi? Don a ɗebe makewa da hadisin, ko kuma dan me istidradi, dan ya kamata a ƙara kawo wani jawabi da wataƙila wannan jawabin zai taimaka ma don ka ƙara gane wannan karatu. Kamar yadda aka yi ma misali da yadda iska take kaɗa me take kaɗa gashi, yadda zuciya take jujjuyawa. Ai ga misali ne kyakkyawa da zaka iya ganewa haka kaddara Allah, haka Allah yake zartar da al'amuransa yadda ya ga dama. Dan haka dan kaga sharri ya bayyana, ba za ka ce me isa wannan sharrin ya bayyana ba. Ai shi Allah madaukakin sarki wato ya bambanta da abin da kake tunani. An gane, yana aikata abin da ya ga dama ne. Karkashin aikata abin da ya ga dama sai ya wanzatar da abin da yake mummuna ne a doron ƙasa, kamar kafirci, kamar fasikanci, kamar duk wani abu da yake mummuna a doron ƙasa. Saboda wandara ne, yana abin da ya ga dama ne, sai yasa ya halicce shi yake kuma bayyanar da shi. Kamar yadda iskacin take juyar da ganyen nan ko da ganyen baya so, haka zaka ga abin da baka so yana bayyana a doron ƙasa. Shi ma ƙarƙashin kaddara Allah ne, ya san da shi, shi ya halicce shi, yana bayyana gurgurdan yadda Allah yake nufi. Da Allah ina fatan na isar da sabo. Dan Allah ina fatan kun gane. An gane? Allah ya ganar da mu, Allah ya datar da mu. Yanzu Allah ya kaddara mana sai mu tashi sabon babi, babi na 11 kenan, fi fada'il ashabi rasulillah, a cikin falalar sabon annabi. Idan Allah ya kaddara mana gobe za mu ji dalili da ya buɗe da falalar sabon annabi. An gane, da kuma dalilin da ya kero wannan babin ya sa shi a cikin mukaddama. Duk za mu ji dalili idan Allah ya kaddara mana sati mai zuwa. Ya Allah ka datar da mu, ya Allah ka jibanci lamarin mu. Ina bara a taimaka mana da addu'a, a cikin kuma da yin addu'a. Wannan masassaru da ake fama da su na zazzaɓin nan, iyalai na suna ta fama da shi, muna ta fama da shi, gidan kowa ne ana ta fama da shi. Shi ma Allah ya sa ya zama mana kafara. Mun taba Allah, mun jangwala Allah ne. Idan kaga muna yin wannan, soyayya ce ta Allah da yake mana dan ya zama mana kafara. Allah ka sa ya zama mana kafara. Allah ka tsaye da shi. Allah ka sa ya zama mana ɗaukakar daraja, ɗaukakar ainihin kima da daraja. Ya Allah ka yaye mana zazzaɓin nan da ake fama da shi, da masassarin nan da ake fama da shi, da damuwa da kuncin rayuwa da tsadar rayuwa da talauci. Allah ka yaye mana annoba da masassaru da kashe bayin Allah da ake yi barkatai. Allah ka ɗauke shi, Allah ka yaye. Baƙaƙen azzaluman shugabanni da Allah ka jarrabe mu, Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana. Allah ka ba mu shugabanni na gari, Allah ka ba mu shugabanni na gari dan rahamaka dan jin kanka. Allah ka ba mu shugabanni na gari dan rahamaka dan jin kanka. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.